Galibi ba haka aka saba gabatarwa da mutanen mu tafsiri ba, an zaƙu ne a shiga tafsirin ai marmaza a sauka. Amma fa muka ce muku dama mu tafsirin za mu yi shi ne a bisa manhajiya ta salaf. Idan ka je ka ɗauki gaba ɗayan malaman mu salafiya da suka rubuta tafsirai, duk a muƙaddimar tafsiransu sai da suka koro bayanai irin haka, waɗanda ke nuna cewa a haka ya kamata a gudana. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu wani sirri ne a cikin sirrin Allah, shine abin da muke so wannan tafsiri masu sauraron hukunci su zo za su ji hukunce-hukunce insha Allahu na Alkur'ani. Amma muna da ɗaliban ilimi waɗanda muke karantar da su littattafai na ilimin usulin tafsir. Muna son mu zo mu musu tafsiri a bisa ƙa'idojin da muka karantar da su, wanda wannan ne zai gaskata musu abin da suka koya a karance, sai su ga to yaya ike a aikace. A ƙarƙashin haka idan muka jawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, in muka fassara ta sai kuma mu kawo wannan irin ta'awuzin ina asalinta a Qur'ani, ina asalinta a hadisi, menene ma'anarta, menene fa'idojinta. Sa'annan sai kuma mu zo mu yi bayani jimilla dangane da hukunce-hukuncen ta'awuzi. To kun ga a wannan lokacin ka a ce a yau kwana 5 akan a'uzu, tabbas ai gwamma a kori shaiɗanun da kyau. Ina fata an gane. To idan aka yi haka sai ka tuno to dama fa ya ce zai yi tafsiri ne a bisa manhajiya ta salaf. Sannan wani sirri shi ma da nake ishara zuwa gare shi, mu a wurinmu ba sauke tafsirin ne yake da muhimmanci ba, amma a tsaya kamar yadda sahabbai suka ce suka koyi ayoyi 10 sai sun fahimce su, sun yi aiki da su, sun gano ilmomin sannan a wuce. Don haka mun ɗaukar wa kanmu ne kamar yadda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayan Alƙur'ani so nawa aka saukar mishi da shi? So guda ne aka saukar mishi da shi. Shine yau a saukar, gobe a saukar, yana bayani a hankali a hankali, har kafirai suka ce laula unzila alaihi alkitabu ko jumlatun wahida. Me yasa ba za a saukar da littafin a lokaci guda ba? Allah ya ce kazalika, mun yi haka ne linusabbita bihi fu'adaka, dan mu zaunar da shi a cikin zuciyarka, warattalnahu tartila, kuma mu karanta maka shi, mu karantar da kai shi dalla dalla. Sai Allah ya ce wala ya'tunaka bi masalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Duk sanda suka zo maka da wani ƙalubale, mu kuma sai mun zo maka da gaskiya, kuma mun zo maka da kyakkyawar fassara. Wannan me yake nufi? Ashe Qur'ani a hankali ake karanta shi ana fahimtar shi. Idan ya zama a cikin shekara 23, yaushe za mu ba ku garanti za mu sauke muku tafsirin Alƙur'ani a cikin ainihin wata ɗaya, a cikin ainihin shekara 2? Idan muka yi muku wannan saukar jama'a, mun gama muku tafsirin Alƙur'ani, ba za mu sake muku. Sai ku je ku yi ta sauraron kasusuwa, sai kuma mu dubi yanzu menene ake buƙatar kuma a karantar da ku, sai a je a karantar da ku. Kamar yanzu Sahihul Bukhari, yaushe za mu gama Sahihul Bukhari kuma mu sake koma a sake cewa a sake maimaita Sahihul Bukhari? Sai a ce a shiga cikin Sunan Tirmidhi, in gama sai a ce a shiga cikin Sunan Nasa'i, sai a ce a ɗauko Muwatta ta Imam Malik. Haka ake yi. To a irin wannan halin da irin wannan nazariyar ce, idan Allah ya ɗauki ran ni malamin da nake yi kafin in kammala, duk ɗalibin da zai hau kujera in ya ci gaba da tafsirin sai ya yi babu bambanci da irin tsarin da na ɗauko daga farko, domin an riga an fitar da guidelines. Abin da ya faru ga malamin malaminmu kenan, shine Muhammadul Amin ibn Muhammadin al-Mukhtar Shankiti. A masallacin manzon Allah yake musu tafsirin. Suwaye ɗaliban? Akwai ɗaya ɗan Najeriya, Dr. Ahmad Muhammad Bamba, babban malamin hadisi na Kano, yana ɗaya daga cikin ɗaliban. Akwai ɗaya daga cikinsu shi kuma mutumin ƙasar Misra ne, Alqadi Atiyatu Muhammad Salim, shi ne malamin mu da muka yi karatu a ƙarƙashin shi. Atiyya Muhammad Salim ya ce in aka kawo aya ɗaya, wani lokacin sai Shankiti ya ci kwana 7 ya nemi musu fassararta, kuma da ka ake yi, da ka yake yi. In aka jawo ayar, in ya fara ficincina ta, gobe ma in aka zo aka yi sallar magariba kafin sallar isha, in ya fara musu wani bayanin sai su ji a cikin ayar ne, amma kuma yanzu wani hukunci aka ɗauko daban. Su ne waɗannan jeren giyar kasusuwa.
Yana dab da zai rasu sai ya yana dab da zai kammala sai ya rasu. Shi malamin namu Atiyatu Muhammad Salim shi ya ci gaba. Da ya ƙarasa tafsirin, in ka karanta farko da ƙarshen tafsirin ba su da bambanci. Me yasa? Saboda an riga an kafa musu ƙa'idojin da suka tashi kawai sai suka ci gaba da akansu. Don haka jama'a, wanda yake son tafsiri irin wannan da ake gama gari, gashi nan ana ta yi, Rediyo Najeriya Kaduna, Rediyo Nagarta, FM wacece, FM wacece, za ka samu tafsiri mushakkalat. Amma mu dai ga nahiyar da muka ɗauka, kuma ba mu ce kowa bai iya ba, amma muka ce mu ga inda muka ɗauka. Don haka duk wanda zai zo wurin tafsirinmu, kar ya zo da nufin cewa har yau ba a fara ba. A'a, tuni an fara, sai dai ba irin yadda ka saba ba. Ina fatar an gane.